Yadda zaman shari'a tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da gwamnatin Kano ya kasance. A jiya ne dai wata kotun shari'ar Musulunci ta alƙali Ibrahim Sarki Yola da ke gidan Sarki Ƙofar Kudu ta ci gaba da sauraron ƙarar da gwamnatin Kano ta shigar da Sheikh Abdul Jabbar Kabara a bisa zargin da gwamnatin ke wa malamin na cewa ya yi kalaman cin mutunci da ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa masu girma. To a halin yanzu dai kotu ta sake ɗage sauraron ƙarar Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara zuwa 2 ga watan Satumba shekara ta 2021, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan labari. Gwamnatin jihar Kano ce dai ta shigar da ƙarar Malam Abdul Jabbar kan zarginsa da yin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lamarin da ya jawo cece-kuce sosai a faɗin ƙasar, ba ma jihar Kano kaɗai ba. Wakilin BBC na Kano, Khalifa Shehu Dokaji, ya ce ya ga Abdul Jabbar Kabara ya rame a wannan zaman kotu na biyun da aka yi a jiya Laraba. Mai shari'a Sarki Yola ya ce ya ɗage sauraron ƙarar ne saboda duk hujjojin da aka gabatar sun yi masa tsauri ya yanke hukunci nan take. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar ya duba su sannan ya san matsayar da zai ɗauka kan sabbin tuhume-tuhumen da gwamnati ta gabatar a zaman kotun na jiya akan Sheikh Abdul Jabbar. Wato dai lauyoyin gwamnatin sun fito da wasu sabbin tuhume-tuhumen akan malamin bayan wancan zargi da suke masa na yin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lauyoyin gwamnati sun buƙaci a ba su dama su karanto sabbin tuhume-tuhumen da suka je da su akan Sheikh Abdul Jabbar, amma nasa lauyoyin sun soki hakan. Lauyoyin Abdul Jabbar sun ƙalubalanci takardar sabbin tuhume-tuhumen da lauyoyin gwamnati suke so a ba su dama su gabatar. Sannan kuma lauyoyin Abdul Jabbar sun ƙalubalanci yadda gwamnatin Kano ta turo manyan lauyoyi masu muƙamin SAN cewa dokar ƙasa bata ba su dama su zo irin wannan kotun ba, a babbar kotun ƙasa ne kaɗai doka ta ba su dama su iya magana. Barista Sale Bakaro, wanda shine lauyan da yake jagorantar ɓangaren Abdul Jabbar, ya ce gaba ɗaya lauyoyin SAN ɗin da gwamnati ta ɗauko ba su da hurumi a tsarin dokar aikin lauya na shiga zuwa ƙaramar kotu irin wannan. Inda Sale Bakaro ya ce, daga babbar kotun tarayya ne aka yarda SAN su fara zuwa kotu, sannan sabbin tuhume-tuhumen da suka bayar ya saɓa da tsarin dokar shari'ar Musulunci. Ba a yarda mutum ya sake shigar da tuhuma ko ƙara kan wata da ake saurara ba bayan gabatar da shaidar farko a tsarin dokar shari'ar Musulunci. A cewar Bakaro. Su kuma lauyoyin ɓangaren gwamnati sun ce kamata ya yi lauyoyin Abdul Jabbar su dakata a karanto sabbin tuhume-tuhumen da ake yi wa wanda ake ƙarar kafin su kawo wata suka kan lamarin. Sun ce a bisa doka wajibi ne a karanto cajin, wanda idan an kammala ne sannan wani ɓangare zai iya suka ko goyon bayan a ci gaba da shari'a. Barista Surajo Sa'id San, mai jagorantar lauyoyin gwamnati, ya dogara ne da sashe na 390 ƙaramin sashe na biyu na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda a don haka ya buƙaci lauyan Abdul Jabbar ya janye sukar da ya yi har sai bayan an kammala karanto sabbin tuhume-tuhumen da suka gabatar wa kotu. Lauyoyin Abdul Jabbar sun ce sashen da lauyoyin gwamnati suka dogara da shi na magana ne kan cajin da aka riga aka gabatar tun ranar farko da aka gabatar da Abdul Jabbar a gaban kotun a ranar 16 ga watan Yunin da ya gabata. Wato dai a ranar farko da aka fara sauraron ƙarar an karanto masa tuhumar da ake masa ne ta farko ta 'yan sanda, wanda kuma bai amsa laifin ba, don haka ya riga ya amsa ƙara, wanda hakan ke nuni da cewa an riga an fara shari'a, babu zancen kuma sake karanto wasu sabbin tuhume-tuhume. Don haka a cewar su sashe na 390 da lauyoyin gwamnati suka gabatar ba shi da hurumi a wannan shari'ar da ake yi, tunda dai an riga an yi shi a aikace, wato an riga an karanto tuhumar da ake wa malamin tun a zaman farko, in ji Barista Bakaro, lauya mai kare Abdul Jabbar. To bayan ɗaukar lokaci yana rubuce-rubuce ne sai alƙali Sarki Yola ya ce yana buƙatar ƙarin lokaci don sake nazartar tuhume-tuhumen da kuma hujjojin da ɓangarorin biyu suka gabatar masa. Inda alƙali Sarki Yola ya ce, Don kare mutuncina da darajar aikina da kuma adalcin da aikina ya buƙace ni da yi. Daga hakan ne kuma ya bayar da zaɓin ranaku uku, wato 1 ga wata, 2 ga wata da kuma 6 ga watan Satumban 2021 a matsayin ranar komawa kotu, inda a ƙarshe aka zaɓi 2 ga watan Satumban.